Bismillahir Rahmanir Rahim. Hangen Dala kashi na 19. Sani Halimatu Sadiya Marushi ya ƙwace mata cikin fara'a da ce, "Kai za yi wa sannu da kwaramniyar neman halak, Allah ya saka da alkhairi, ya rufa mana asiri duniya da lahira." Addu'a ta masa daɗi sosai duk da cewa ma abociyar addu'a ce ita. Amin ya rabbul izzati, Allah ya albarka, ta amsa mishi da amin. Daidai sanda Rufaida ta fito daga ɗakin, sanye take da wando lagis da riga t-shirt wanda ta ɗan sako kaɗan. Kanta sanye da hula da ta dace da kalar kayanta. Fuskar ta muke son ganin suna magana da juna, da alama tattaunawa suke yi. Haka nan ta tsanta ga yana hira da maman Amir ɗin wani lokaci har ta gwammaci yayi da maman Ummi, saboda ita ɗin bata san wani irin wani malami ne yake mata aiki ba. Duk ƙanƙantar magana sai ta ga tana tasiri har zuciyar Jibril ɗin. Yanzu haka idan ba a yi sa'a ba har gari ya waye yana cikin walwala, ko kuma ya ɗauko labari na abin alkhairi da ta taɓa yi masa ya hau bata. Ta yi fushin sun yi faɗan ya fi sau a ƙirga, amma ya kasa daina. Ta fuskanci wani lokaci ma bai san yana sako mata zancenta ba, kamar ana tsikarar sa yayi maganar ta ne. Ba taɓa tsammanin akwai wani abu da za ta yi shakkar sa ba a game da matar ba, amma yanzu tana shakka ɗari ɗari da tunani akan idan ta karɓi girki kuma ya lamarin zai kaya. Tun da gashi yanzu ma suna nesa nesa da juna, amma hakan na kasancewa ina ka ta shigo turaka kuma. Har yau ta rasa me yake baiwa mama Amir ɗin haushi. Canki canka take ta gwada duk wani abu da take baiwa maman Ummi haushi akan ta, amma bata ga wannan fushin ba akan fuskar ba, bari a kai ga tankawa. Asali ma ba wata hira suke tsakaninsu ba, sai magana ta kama sanan take haɗa su. Sai kuma gaisuwa da sallama, amma ba za ta iya tuna sau nawa ta zauna hira ba tsakaninsu ba. Saɓanin maman Ummi wadda da wuya rana ta fito ta faɗi ba su yi ‘yar tankiya ba. Kawai sai ta gwada sarar zama ta sanya hannu cikin kwanon baban Amir, ita ma ta soma cin abincin bayan ta yi bake-bake a gaban shi. Ita ma mace karma kowa. Kishin hakan ya taso mata, amma sai ta tuna cewa ba haramun ba ne, ba haramci ba ne Rufaidan abin da ta aikata, bugu da ƙari kuma ita ma matarsa ce kamar yadda ita ma take, don ita akan ta tare suke cin abinci a sanda take girki. Don haka sai ta soma furta ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith aslihi li sha'ani kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata ayn a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Hakan ya hana komai yin tasiri saman fuskarta, sai ma ta sanyo musu hira suka ci gaba da yi. Sosai hirar ke sukar zuciyar Rufaida, cin abincin da ya kawai take uwa uba ga turaren mama Amir ɗin da ya dumame falon nashi, wanda take jin kamar ta tashi ta fidda shi daga cikin ɗakin. Tun wata rana da wani abu ya faru ta sake tsanar turaren. Ranar da ta je gida sai aka kawo mata kayan gugarta, mama Amir ɗin ita ta amsa. Mai wanki ya ce a bashi ɗan kwalin da ya ɗaure kayan a ciki. Haka ya sanya bayan ta bashi ta saka nata ɗan kwalin ta ɗaure mata. Da ta kawo ta sa Mubarak ya ɗauka ya miƙa mata. Ta amsa ta ɗora saman kujera. Ranar ita ke da girki. Bayan Baba Amir ya dawo ya zauna kan kujerar da kayan suke kusa da su, ya danne yana da nadannan wayarsa. Tunda ya zauna kamshin ya dinga kai mishi ziyara, sai ya ɗaga kai ko ya waiga kaɗan, kana ya ci gaba da danne-dannensa. Daidai sanda ta shigo ta ji ya ce, "Haba, ni fa in ce." Ta ƙara sojan tana tambayarsa, "Me fa? Da har zan ce ina kika samo irin turaren Halima, ashe ɗan kwalinta ne kusa da ni." Sak kawai ta tsaya tana duban shi cike da kishi, shi ko bai ma kula ba, ya ci gaba da abin da yake. Take ta warware ɗan kwalin ta cire kayanta ta fita tsakar gida saman igiya ta ɗora mata. Sai da ta fito ta gan shi kana ta ɗauki abinta. Babu jima mama Ummi ta shigo daidai sanda ya gama cin abinci ya gyara zama yana duban su. "Yauwa, ina so ku bani aron hankalinku a nan. Dukkaninku na san cewa kun san Halima na kun san cewa Halima da Maryam lokaci war haka na gabatarwar babbar sallah cikin taimakon Allah na siya abin layyata kuma da suturu ku da yara ko to wannan karan al'amura duka sun zo sai dai addu'a." Shiru ya ɗan yi kana ya ɗora. "Duk da ban so gaya muku ba, to amma kuɗin iyalina ne da babu wanda ya kai kuɗin iyalina ne da babu wanda ya kai kusanci da ni. Daɗi da wuya ya kamata a ce kun san na tattara kuɗaɗen hannuna da kuɗaɗen kayan da muka siya a shago na bayar za a mun sari. To a cikin hikima ta Ubangiji jirgin ruwa da ya ɗauko kayan igiyar ruwan taka da shi wani waje ba a san nahiyar da ya ba. Kusan har yanzu babu labarinsa, duk da cewa ana nan ana bincike, to ba za mu cire rai ba, sai dai mu ta addu'a da fatan Allah ya sa muna da rabo." Cikin tausayawa maman Ummi ke kallon shi, ba shakka ta ga damuwa sosai ta tare da shi. Har ta yanke tsakanin yau da gobe ta tsaya ta binciki jin yaya. Ba shakka asara ba ƙaramin abu ba ne ba. Ko ta sule 5 ce ba ta da daɗi bare ta maƙudan kuɗaɗe haka. Subhanallah ya salam, amma baban Amir shine kai shiru da bakinka muna zaune abin mu muna ta walwala ba mu san halin da kake ciki ba. Cewar mama Amir kamar za ta yi kuka dan abin ya taɓa ta, ta san cewa ba ƙananan kuɗi ya zuba ba. Ta baki rufe da ta cikin zuciyarta ta ce, makira in dai pretender ɗin nan ne kowa ai ya iya shi, yau za ta ga aikin makirci. Murmushi baban Amir ɗin yi, har ga Allah yana yabawa da yadda take damuwa da lamuransa. Banda abinki idan na faɗa ai ba magani zai yi ba ko sai ma saka ku damuwa da zai yi, musamman ke da ke wannan yanayin.
Amma at least ko addu'a ai dai aka maka dai ai a maka ko? Kai ya jinjina, gaskiya ne da wannan dan wannan, to amma yanzu ma ai ba a makara ba ko? Kai da jinjina, haka ne, Ubangiji ya bayyana su cikin aminci, ya sa rabanka ne, ya kare su daga dukkan abin ki. Amin amin. To fa ana wata ga wata. To Allah ya bayyana, in ji maman Ummi tana sanya Ummi mama a baki. Ta so saka tunanin tunani iri-iri a ranta. Rufaida ko sai ta Hausa Lati tana matsar hawaye, wanda hakan ya ja hankalinsa zuwa kanta. Yanzu dama a wannan halin kake ciki amma ba wanda ya sani, ya Allah ya dube ka. Ga nauyin iyali, ga na iyaye, gashi kuma kowanne sai kayi, babu mataimaki sai Allah, ga hidima kala-kala a gabanka. Murmushi ya sake, babu komai, ai Allah yana tare da bawa kowane lokaci. Hidima ko wadda ta samu a ita za a yi, wadda ta zama wajibi ba mustahabi ba. Shi yasa na ma tara ku na gaya muku. Wannan karan sai dai ku haƙuri da layya. Haka nan su man kayan sallah, amma su kayan suna kaina insha Allah, da zarar komai ya warware zan biya bashi. Ai gaba ɗaya sai wutar Rufaida ta ɗauke. Tashi hankali, wannan wace irin bala'i ne? Ita ta ci burin wannan sallar ƙawaye da 'yan uwanta za a zo a ci a raƙashi a gidanta, ita ma ta yi aure. Sallar saura ta uku amma har ta lissafa ya kamata ranar suyar hanji da washe gari duka a ran girkinta ne. Tabɗija. Ta fannin maman Ummi ma sakatu ta tana jin wani ɗan takaici takaici na taɓa ta. Duka lissafin bogi da ta yi za ta ƙara ma baba Amir ɗin kan ƙunshi da kitso da kuɗin ɗinki ya tashi kenan. Haba baba Amir, ko wanda bai san ka ba ya ji wannan ai ya sauke maka komai, bare mu da muke masu rufa maka asiri ne. Shekara nawa ana abu, don yanzu kawai Allah ya kawo wata lalura har sai ta ka tara mu ka ba mu haƙuri. Kai fata kawai Allah ya warware ya tsaga da rabonka. Ko ba haka ba, ta faɗa tana duban maman Ummi. Kai ta tsammanin da su ma haka yake cikin zuciyarsu. Haka ne, maman Ummi ta faɗa a taƙaice. Rufaida kuwa kai kawai ta gyaɗa na ganin ido, ji take kamar ta shaƙo mama Amir ta zabga mata mari. Kawai dan ya faɗa haka babu wani ɗan bore ma na yayi ƙoƙari ya nemo sai ta wani kama ta tsuke ta sauke masa komai. Ko da yake ita ce a cikin ruwa zundum, ita da za ta haihu, billahi lazi sai ta fi kowa jigata. Ita kam ko da ya gida figi sai ta samu wani abu a jikinsa. Ɓacin ranta kawai a ce tana cikin amarci, wai a ce gidanta ba a layya ba. Wannan shine babban. Bayan ya gama sanya mata rai tun tana waje, ta gama baje lissafin ta saboda ta sani duk shekara gidansa sa yake yanka musu. Ita kuwa ba wanda yake yi in ba wanda yake na jikinta ba bai san da wannan batun ba. Ita ko ba wanda yake na jikinta da bai san wannan batun ba kafin ma su yi aure, dan ka san da mai yawa yake kai mata a lokacin. Shikenan, nagode ƙwarai da fahimta da kuka. Allah ya muku albarka, ya sake haɗa kanku, ya kuma hore kafin sannan a yi duk abin da ya kamata. Amin amin, suka amsa kowa da abin da ke ƙasar ranta. Kana ya sallame su suka tafi. A ɗaki mama Ummi haka abin ya dinga mata kwakur kwakur a rai, ta dinga juya zancen a cikin ranta, haka nan ta dinga zancen zuci ita ɗaya. Ta fannin Rufaida kam tsaf walwalarta ta janye har ya lura da haka. Da ya tambaye ta, ta ce kanta ke mata ciwo, haka suka kwanta. Sai dai kafin bacci ya ɗauke su ya juyo maganar ta. Amma banda sakaci da wasa da dukiyar mutane, jirgi sukutun da guda a ce wai an rasa shi ya harba wani go. Ya zaci zancen da ya dame ta kan asarar da suke gab da tafka, sai ya ce da ita, eh, hakan na faruwa idan ruwa yayi yawa, amma idan akwai rabo sai kiga Allah ya bayyana shi. To Allah ya bayyana shi kafin nan da sallah. Ko da irin sallah saura sati ɗaya ne, kuma ai zai iya warwarewa saboda sallah babu layya ai sai a sulo. Shiru ɗaya yana son shishino inda ta dosa. Sai kawai bi ta da amin saboda yanzu shi ba wannan ne duka a gabansa ba. Wannan kenan. To sati guda da faruwa haka aka kammala mata duka kayan gadonta har da kujeru da show glass. Sallah saura sati ɗaya kenan ta waya aka turo mata Salima da Khadija da Kubra 'ya'yan kanwar innarsu, suka zo suka taya ta aka shirya mata komai tsaf da shi. Sabbin kayan sai ta maida ɗakin su Amir, waɗanda ranar suka su ma aka dawo da su gida baki ɗaya. Tunda aka shigo da kayan Rufaida ta gansu ta kasa zaune ta kasa tsaye. Ɓacin rai kamar ta sanya kuka, wato manufarta baban Amir ya yi kenan. Ya ce babu kuɗi ga asarar da suke shirin yi, amma ya narka mata kayan ɗaki haka. Bata iya jure ɓacin rai ba, saboda haka ta ɗauki wayarta ta hau kiransa, sai ta buga, babban rashin sa'a duka layukan nasa switch off. Ta kai ta kawo cikin ɗaki ita ɗaya, ɓacin rai ya cika ta. Tana jiyo hayaniyarsa ita da yara da 'yan matan da ke taya ta aiki, amma ko leƙe. Sai ma ta sake sakin labule tana dama girkin maman Ummi don dole ta gaji da kai kawon ta kwanta saman kujera tana wasafa yau tashi hankalin da za su yi da shi. Dan wallahi da sake wai an baiwa makaza kai. Wannan rashin adalcin da me ya kama ya zagaye sai je mata kaya saboda za ta haihu. Wa tafi cikin haihuwa? Hakan dai ta wuni ita ɗaya da baƙin ciki fal a cikin zuciyarta. To ta fannin maman Ummi ko duk da ta san cewa kuɗinta ne na sana'a da wanda bata hidima da su ba auren Rufaida, amma sai ta jiranta ya sosu duk da tana ta yaƙe ni ta kuma leƙa ɗakin ta ga kayan, amma sai ta ji duk ta ƙautata. Haka nan nata kayan ɗakin sai ta raina su, ta ji ita ma babu abin da take so irin ta sauya.
Sai la'asar sakaliya suka gama komai tun safe. Bayan sun ci abinci suka koma, suka soma shirin komawa. Suna tsakar falon Salima ta miƙo musu kuɗi. Suna tsakar falon zaune ta miƙo ma Salima kuɗi. Ga kuɗin tsohon fridge ɗinki. Murmushi ta sake tana irgawa. Amma sun saye shi da daraja, ban zaci zai kai har haka ba. Ai mutum ya ce duk yadda aka yi asalin mai fridge ɗin tana da tsafta ne, shi yasa bai yi komai ba. Don babu abin da ke saurin nakasta fridge bayan rashin kunna shi sai ƙazanta. Gaskiya ne, ta faɗa ta ba tana raba kuɗin gida biyu. Wannan ki kawai innan mai kice ta saka albarka. Sannan ta sake fidda wasu ta baiwa yaran saboda aikin da suka sha. Sauran ta sake miƙa mata bayan ta kuma cire wasu. A cika kuɗin firijin da ke wajen Awalu, freezer tana nan a wajensa, ya ce idan aka cika sai a ɗauko. Dole gobe ko jibi a nemo masu kawo mani. A haɗa min da labulaye na. Daidai lokacin da Mama Ummi ta shigo ta ji komai kan kunnenta. Mama Amir, flask ɗin shayin ki zaki ara min in ƙarasa kwashe ruwan zafi. Ta faɗa tana basarwa kamar bata ji me suke cewa ba. Miƙo mata gashi can Khadija. Mama Amir ɗin ta faɗa tana nuna wa Khadija inda ta aje. Ko da ta karɓa ta fita sai zancen ya tsaya mata a rai ita ma. Anya ko Baba Amir bai zage ya bata wani abin ba wannan uwar hidima haka? Ai kusan da aka auro ta bata ga an yi wannan hidimar ba. Komai sabo, kayan furniture har da kujeru, ga labulaye da freezer ana maganar su. Ta kiranta ya ɓaci zargin Baba Amir wanda bai san ma me ake ciki ba gidan. Dan bai nan sanda suka shigo kuma bata gaya mishi ba ya cika. A haka kuntace ta gama aikin nata ta koma ɗaki ta zauna tana kwafa, zuciyarta cike da zargi. To duka waɗannan abubuwan Mama Amir bata san da su saboda tana cikin ɗakin da suna ƙarasa gyara kayan su. Amir a gyara kayan su Amir a drawer ɗin su, bata ma sake ganin fito fuskar kowace su ba bare ta san da sauyin fuskar su. Bai shigo ba kuwa gidan ɗan halas sai bayan sallar isha. Yaran suna jin sallama sa gaba ɗaya suka rantumo suna masa oyoyo, ko ya magana da shi ma ya mamakin ganin nasu saboda bai san da dawowar tasu ba. Hanifa ce cikin zumuɗi ta soma cewa, Abba, so ga ɗakin mu ya zama sabo, mama ta canza mana kayan ɗaki. Idanu ya fido duka duk da ya tsammaci ƙuruciyar ta ce kawai. Kai Haba Hanifa, mu je na gani. Daidai lokacin da Rufaida ta yi burum ta yaye labulan ta fito tana kallon shi. Duk ɗakunan nan zaka wuce ka soma shiga nasu? Waiwayowa yana duban da cikin mamaki. Wannan ba shine karan farko ba. Sun san tsarin sa, ɗakin ta shine ɗakin da yake soma shiga duk sanda ya dawo gidan. Yayin da wadda ke da girki kuma ita ce ƙarshe. Daga nan sai ya wanka kuma ya ci abinci da sauran abubuwa. Eh, ina nan shigowa, bari na fito tukunna. Daga haka ya gaba zuwa ɗakin Mama Amir ɗin. To anan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir.